أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma nawa ne ga watan? 9 ga watan 1, shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da yau nawa ne ga watan Arabiyan ne? Jiya mun ce nawa? 7 ne ko 8 yau ga watan Jumadal Akhir, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa. Barkanmu da saduwa a cikin wannan lokaci mai albarka wanda muke gabatar da wannan darasi mai albarka a bisa bawan Allah nan dai da ya turo, da aka turo mana na raddi ga masu Alƙur'ani, sannan da yi musu tambayoyi. To Allah ya kawo wannan lokaci, insha Allahu za mu tashi a inda malamin ya tashi, ya ce al'adillatu ala annahu alaihi salatu wassalamu kana ya hadusu ma'an nasi bi alfazin gairil ƙur'ani. Ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, dalilai sun tabbata, ya kasance ya tahaddasu, yana yin zance, yana yin magana ma'an nasi, tare da mutane, bi alfazin gairil ƙur'ani, wato da lafuza waɗanda ba na ayoyin Alƙur'ani ba. Ƙala ta'ala, malamin ya kawo hujja, ma'ana yana so ya ce mana Annabi yana yin magana wajen Ƙur'ani tare da mutane waɗanda yake tare da su. Daga ciki ya kawo Bismillahir Rahmanir Rahim, inda Allah yake cewa idh taqulu lil mu'minina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
To muna faɗawa masu saurare sai su bibiye mu a cikin WhatsApp, a Telegram, a kuma wato wannan gidan TV na Da'awar Alƙur'ani Zalla a Afirka. Wanda cikin Da'awar Ƙur'ani Zalla a Afirka, idan ka kama mu a daidai wannan lokaci za ka same mu live, ai mubasharatan alal hawa'i. Za ka same mu wato gaba da gaba akan iskan yaɗa labarai, yanzu za ka iya kallon mu live. Don haka kullum ƙarfe 10 na safe, in Allah ya yarda, inda Allah ya ba mu iko, ba wata larura ba, za mu riƙa gabatar da wannan darasi ɗin. To malamin ya ce mana, idh taqulu ya Rasulallahi, Allah na cewa ka tuna lokacin da kake cewa lil mu'minina, ga muminai masu fagen daga a yaƙin Badar, kana ce da su alan yakafiyakum, shin bai ishe ku ba, an yumiddakum rabbukum, Ubangijinku ya ƙare ku da bi 3000, mala'iku 3000, wato minal mala'ikati, na mala'iku, munzalina, waɗanda za a saukar da su. Wato ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama a hujjan malamin yana faɗa. To in Annabi ya faɗi magana irin wannan, ka bi ayoyin Alƙur'ani, za ga Allah ya hakaito ta, ya mai da ita ayan Alƙur'ani, sai ya saukowa mumine ita. A nan za ka gane Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan magana, domin in ba ta Alƙur'ani ba, babu inda malamin zai son Annabi ya ce Ubangijinku ai ya ishe ku ya ƙaro muku mala'iku 3000. Gashi nan a cikin wannan sura Ali Imran aya 124, abin ya koma ayan Alƙur'ani. Don haka aya ta gaba, ƙala ta'ala, wato aya 124 kenan ko a cikin suratu Ali Imrana, kamar yadda Abdallah Hassan Lamido ya karanta mana. Aya ta gaba, ƙala ta'ala, malamin ya ce idhuma fil gari.
إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Ya ce mana, shi kiɗan ya isa nan, ya ce mana idhuma fil gari, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama arnan Makka suka koro shi akan Alƙur'ani za su kashe shi. Idhuma fil gari, a lokacin da suka ɓuya su biyu, fil gari, a cikin kogo.
Idhi, a lokacin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu yake cewa li sahibihi, ga wannan abokin nasa da suka gudu tare suka ɓuya a kogon dutse tare, arna za su kashe su. Annabi ya ce ma abokin nasa, la tahzan, kar kai bakin ciki, arna ba za su same mu ba, ba za su gan mu ba, ba za su kashe mu ba, inna Allaha ma'ana, lalle Allah yana tare da mu. Shi ma wannan ayan Qur'ani ya gani ya ɗauko wannan magana, ya duba Suratul Tawbata aya ta 40 daidai, ‘yan uwa musulmi. Wannan ayan Alqur'ani ce, a nan ya samu Annabi yayi wannan magana. Qala ta'ala, malamin ya sake kawo mana wannan aya, ya ce afallahu anka.
عفا الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Afallahu anka, Allah ya yafe maka Annabi sallallahu alaihi wasallama, lima azinta lahum, amma don me ka musu izini? Ya nuna wasu munafukai wanda ba su son zuwa yaƙi sun zo sun marerece wa Annabi, Annabi ya tausaya musu ya ce to ku je ku huta, kar ku je yaƙin. Sai Allah ya kawo masa wani alaman zargi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya hau irin wannan, Allah sai ya gabatar da afallahu anka, Allah ya yafe maka, baka da zunubi, baka da laifi akan abun da ka aiwatar ɗin nan. Amma daga baya sai ya kawo alaman zargi ya ce lima azinta lahum, amma don me ka musu izini? Baka bari ba tukun hatta ya tabayyana lakal lazina sadaqu, waɗanda suke masu gaskiya akan uzurinsu suka bayyana gare ka ba, wa ta'lamal kadhibina, kuma ka gane maƙaryata, ka bambance, ka ba mai uzuri na gaskiya uzuri ya je ya zauna, wanda ka gane ƙarya suka yi ka hana su wannan uzuri. Shi ma ya duba suratul Taubata a Taubati aya ta 43, a ayan Qur'ani ya ga wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Malamin ya sake ce mana qala ta'ala wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله.
Wa izi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama taqulu kake cewa lillazi, ga wannan an'ama Allahu alaihi, wanda Allah ya masa ni'ima, shine Zaidu kenan. Wato don ayan turan Ahzabin nan ta tabbatar mana da Zaidu akai wannan, falamma qaba Zaidun min hawa taran. Kuma daga Bakara hannasi duk yawan sahabban Annabi, wannan bawan Allah shi kadai Allah ya ambata a cikin sahabban Annabi. Babu wani sahabin Annabi wanda Allah ya ambaci sunansa sai dai Zaidu. Wannan shi ma ya zo ta mai rigiman matarsa ce da Annabi yake musu shari'a a kai. Don haka Allah ce falamma qaba Zaidu, daga Bakara hannasi babu sunan wani sahabai, amma annabin yana da sahabai waɗanda suke sun bi shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun taimake shi a fagen daga, ridwanullahi alaihim, wanda Allah yake ce su wasabiquna al-awwaluna min muhajirina wal ansari walladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum. Mutanen ƙwarai ne, amma Allah bai ambaci sunan su ba sai Zaidu kawai. Wa idh taqulu, a lokacin da kake cewa lillazi an'ama Allahu alaihi, wannan da Allah ya masa ni'ima shine Zaidu din, an kamo shi bawa ne kuma ya musulunta, musuluntan nan da yayi Allah ya masa baiwan musulunci. Wa an amta alaihi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kai ma bayan Allah ya masa ni'ima, kai ma ka masa ni'ima, domin yana bawa ne ƙarƙashin ka, abdun, ka zo ka ‘yanta shi lokacin da ka ce masa ya ‘yantu daga bauta, yanzu ya koma ɗa, kai ma ka masa ni'ima, ni'ima biyu ya samu. Lokacin da kake ce masa amsik alaika zaujaka, Zaidu ka riƙe matarka da kyau, ka daina rigima, ku kwantar da hankali, ku je ku yi zaman ku, ku zauna lafiya. Wattaqillaha, ka ce wa Zaidu ka ji tsoron Allah, ka gyara al'amari kan matan nan taka. Wannan malamin a cikin ayan Qur'ani ya je ya ɗauko wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama zuwa Suratul Ahzabi aya 37, kamar yadda Abdullah Hassan Lami da ya karanta mana. Aya ta 7 da ya kawo ya ce qala ta'ala qad sami Allahu.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله.
Na'am, na'am.
والله يسمع تحاوركما. إن الله سميع بصير.
Yace qad sami Allahu, lalle haƙiƙa sami Allahu, Allah ya ji. Malam ka ji wata magana. Ya ji mi? Ƙaular lati tujadiluka, zancen matan nan da sake jayayya da kai, fi zaujiha, ai fi amri zaujiha, a cikin al'amarin mijinta.
Mijinta ya yi taban, mijinta ya yi abin nan da zihari da ita, ya ce idan ya kwanta da ita, ya sadu da ita, ya yi jima'i da ita, to kamar ya yi kwanta da mahaifiyarsa, ya yi jima'i da ita. Wannan rigimar da ta auku akan wannan mata, ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama tana jayayya da shi akan al'amarin. Annabi ya warware mata wannan matsala, yaya maganan aurensu da wannan miji, yin auren ya mutu, kuma ta halatta gare shi ko ta zama haramun gare shi, don ya kwatanta ta da uwarsa. Wa tashtaki, tana kai ƙara, ƙaran da aka ce ƙaran take kawowa ilallahi ba ilar rasuli ba. Ta zo wajen manzon Allah, amma ta ce Annabi ya faɗa mata hukuncin Allah a kai, shine ilallahi. Wallahu, Allah kuma sadda take an tambayan Annabi, ta nanata, ta sake tambayan Annabi, saboda shi manzon Allah in an zo neman hukuncinsa, idan Allah bai aiko masa aya ba, ko shekara guda za ka yi kana tambayansa, ba za ka samu ansa a wajensa ba, saboda shi bai wuce malam masallaci sai in Allah ya aiko masa da hukunci. Kuma ka je ka samu yas'alunaka tin na farko anil ahillati har zuwa wato yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha. Duk wayannan tambayoyi da mutane suke masa, sai Allah ya ce masa kul kace, kul kace, kul kace. Inda zaka gane Annabi baya hukunci sai abun da Allah ya hukunta, Annabi baya halattawa sai abun da Allah ya halatta, Annabi baya haramtawa sai abun da Allah ya haramta. Manzon Allah yana jira sai Allah ya bashi hukunci ya kawo wa mutane. Wallahu, Allah, yasma'u, yana jin tahawurakuma. Bahaushe ya san muhawara, ku faɗa ku sake, matan nan ta ce Annabi kai ba manzo ba ne, ni manzo ne, to ba ni hukuncin Allah, mijina ya ce in ya sadu da ni kamar ya sadu da mahaifiyarsa, menene hukuncin aure na, shin haram ne ko halal, ko aure ya mutu? Inna Allah sami'un basirun. Lalle Allah mai ji ne ga muhawaran da kuke, basirun, yana ganin halin da kuke ciki, Annabi kai da matan nan. Annabi ya kasa ba da amsa tukunna, ‘yan uwa musulmi, sai da Allah ya kawo ayoyin zihari a cikin gaban wannan aya ɗin, ya ce masu ga hukuncin da za ka ba su. Ku duba gaban wannan aya, shi yana kawowa ne a matsayin Annabi na magana wajen Ƙur'ani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan magana da ka same ta a ayan Qur'ani ka same ta, Suratul Mujadalati aya ta farko. Qala ta'ala, aya ta 7 da ya kawo mana, ya ce wa idhi asarra nabiyyu ila ba'di azwajihi.
أسر النبي إلى بعد أزواجه حديثا.
Na'am.
فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض.
Shikenan, ya isa nan ma. Yace qala ta'ala wa idhi, ka tuna ya Rasulallahi lokacin da asarran nabiyyu, Annabi Muhammadu yayi asiri, ila ba'di azwajihi, zuwa ga sashin matansa, suka yi asiri, suka daddale, suka yi sirrin su, hadithan, na wani zance. Ba za mu shiga rigiman zantuntuka da maluma suka kawo ba, muna maganan dai malamin yana ce mana Annabi yana magana a wajen Qur'ani. Haditha falamma nabba'at bihi, lokacin da wannan mata da Annabi yayi asiri da ita ta je ta watsa labarin wannan labari da suka yi, Annabi bai sani ba, ta tafi ta je ta yi gulman wannan abun. Wa azharahu Allahu alaihi, sai Allah ya tsinkayar da shi wannan gulma da ta je ta yi. Allah ya ce masa matan kan nan da kuka yi asiri ta je ta faɗa wa wata. Allah ya tona wannan asiri. Ku duba gaban wannan aya, ita ma za ku samu rigiman da aka yi, ɗan uwa musulmi. Ai wannan maganan da ya gani a cikin Suratul Tahrimi aya ta 3 ne, kamar yadda Abdullah Hassan Lami ya karanta mana, malamin ya gani yake nema a kafa hujja. Duk wayannan maganganun Annabi sun zo a cikin Alqur'ani, ɗan uwa musulmi. Don haka kuma ba zai hana Annabi, don wayannan sun zo a cikin ayoyin Qur'ani ba, ba zai hana ya zama Annabi yana zama ya hira da mutanensa, wani ina kwana, yaya jikinka, a ya yau ina za a je ne, jiya ina ka je ba mu ganka ba. Duk wannan bai hana Annabi ya yi hira, domin su mutum ne, shi mutum ɗin ne. Wala shakka qad thabatahu hadha fil Qur'anil Karim. Babu shakka wannan maganganu da Annabi ya faɗa, yake faɗa, yake hira da mutanensa, ai ya tabbata a cikin Qur'ani fi akhir suratul Kahfi, a ƙarshen suratul Kahfi, inda qaulihi ta'ala qul innama ana basharun mithlukum.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.
Ya ce mana,
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah yana cewa ƙul, annabi ka gaya musu, kamar yadda suka ce kai mutum ne, kai ba mala'ika ba ne, kai ba wani sarki ba ne, ba mala'ika ba ne, ƙul ka faɗa musu haka yake. Inna ma ana basharun mislukum, lalle ba shakka ni mutum ne ɗan adam jiki, mislukum irinku, ma'ana kuna aure ina aure, kuna cin abinci ina cin abinci, kuna sa sutura ina sa sutura, kuna kasuwanci ina kasuwanci, kuna kiwo ina kiwo. Duk abin da ɗan adam yake yi na neman abin da za a ci ko na rayuwar duniya ko na menene, kuna yi ina yi. Amma yu bambanci na da ku, yuha ilayya, ni ana min wahayi, ina samun wahayi daga Allah in kawo muku sako. Wahayin kuma yana ɗaukan cewa annama ilahukum, lalle abun bautanku mai tsaga muku doka, ku yi ko ku bari, ku dakata ko kar ku dakata, ku tsaya ko kar ku tsaya, don ku je ku samu aljanna, mai kaga muku irin wannan doka ya halatta muku ko ya haramta muku, ilahun, mai tsaga doka ne, abun bauta ne, wahidun guda ɗaya, shine Allah. Don haka faman kana yarju liqa'a rabbi, duk wanda ke ƙauna yake so ya gamu da ubangijinsa ya shiga aljanna, kuma yana tsoron ya gamu da ubangijinsa ya shiga wuta, to tun daga nan duniya fal ya amal amalan saliha, ya aikata aiki mai kyau, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kar yayi tarayya a wajen bauta wa ubangijinsa, kar ya hada Allah da kowa. Ashe kenan tunda annabi ya ce ana basharun mithlukum, ni mutum ne irin ku, zai yi dariya, zai yi hira da ku, zai yi fushi, zai shiga cikin daɗin rai, zai yi rashin lafiya, zai samu lafiya, zai yi nishaɗi, za ku yi nishaɗi. Ire-iren wannan annabi ya zauna ya yi hira da mutanensa, ai wannan babu mai shakka a kai. Wannan ba shi ne zai nuna ƙur'ani bai cika ba, ko ba shi ne zai nuna ƙur'ani ba shi kaɗai za a bauta wa Allah ba. Wannan kuma zantuttuka irin na ba a kiransu hadisi. Annabi in ya zo maganan addini baya wa ma yantiqu anil hawa, ba za ka ji ya yi magana akan wata rayuwarsa na duniya nasa na kansa ba, ko na son zuciya ba, in huwa illa wahayin yuha. Ka je ka duba daga bakar hannasi, in dai maganan addini zai yi, to zai muku da wahayin Allah ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don ya ce kul inna ma unzirukum bil wahayi, ni ina muku gargaɗi akan addinin ku, ku yi ko ku bari, bil wahayi, da wahayin da nake sabo na alqur'ani, ba da karin kaina ba. Yo ai wannan bai zai hana annabi kuma ya zauna ya yi hira da iyalansa, a yi nishaɗi, a yi dariya, a yi menene da sauransu. Har ma in maganan maluman za mu bi, to ai za mu samu ma abubuwa da dama wanda suka faɗa mana. Su maluma ɗin sun ce lokacin da za a yi kililin dibino ya zo, sai aka kasu biyu, aka zo aka tambayi annabi, shin za mu yi kilili dibinonmu ya haihu ko ba za mu yi ba? Annabi ya ce, a to sai an yi kilili dibino ya haihu? Ai ko ba a yi kilili ba dibino zai haihu, ba sai kun yi kilili ba. Da suka tafi sai suka kasu biyu. Kashi ɗaya suka ce kai, tunda mun saba mu yi kilili dibino mu ya haihu, mukan za mu je mu ɗaura kilili. Suka je suka ɗaura kilili a dibinansu. Wa'annan suka ce tunda annabi ya ce ko ba a ɗaura ba zai, mu ba za mu ɗaura ba, mu bi maganan annabi. Wa'annan suka je suka ɗaura kilili a dibinansu. Da aka zo lokacin ‘ya'yan dibino, dibino ya kwantsuma ‘ya'ya a mai kililin nan. Wanda ba su ɗaura kilili ba, dibinonsu bai yi ‘ya'ya ba. Sai suka sake dawowa wajen annabi. Annabi, bana ba mu samu ‘ya'yan dibino ba, ka ce in ba mu ɗaura ma dibino zai haihu. Wa'yancan sun je sun ɗaura sai ya ce musu, lokacin da nake ce muku kar ku ɗaura kililin nan, ayan ƙur'ani ce na gaya muku, saƙo ne daga Allah. Daga nan sai ya ce musu, antum a'lamu bi umuri duniyakum, ku kuka san ku yanda kuke tafiyar da rayuwar duniyanku, rayuwar duniyarku. Ai ni ban ce muku Allah ne ya ce ba. Ashe kenan in an bi ta maluwan ma ga zantuttuka nan annabi yana yi da su. Ku dubi tarihin masu kililin nan, duk da dai ba ayan Qur'ani ba ne, amma su suka faɗa. Ashe kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne irin mu, zai ci abinci, zai yi hira, zai yi dariya, zai yi fushi. Wannan shine zamuwa mutuntaka. Ba wai don ya zama mutum zai yi magana wajen Qur'ani ya je ya kafa addini ya ce zai tsara addini ko ya halatta ko ya halatta ba. Wannan ba shi ayoyin suke nufi ba, ƴan uwa musulmi. Kuma mafi yawan maganarsa in ya faɗa magana, in dai ɓangare ne ko na yaƙi ko ne abu, to ayan Qur'ani za ta biyo wannan magana, ta zo ta ƙarfafa ta, ta ci ko kuma ta zo ta ce don me kai kaza, don Allah bai barin annabinsa akan kuskure, ƴan uwa musulmi. To wannan shine ayoyin da ya kawo mana na cewa annabi yana magana da mutane a wajen Qur'ani. Yana magana a wajen kafin Qur'ani ya sauka masa ma, ai yana hira da mutane.
Don ba ran da aka haife shi aka naɗa shi ba, ku kuka ce sai da ya shekara 40, ya shekara 40 duk bai yi magana ba. Sannan kuma Qur'anin ya zo zai hana shi magana da ƴan uwansa ko da matansa ko da waye, hiran nasu na rayuwar duniyansu, ai ba zai hana shi ba. Allah gafarta malam. To daga nan malamin sai ya kasa mana tambaya kuma, ya ce, kaifa yakunu ta'atullahi wa rasulihi, to yaya biyayya ga Allah da biyayya ga manzon Allah yake kasancewa? Aya ta 8 da ya kawo, ƙala ta'ala ya ce, qul ati'ullaha war rasul.
قل أطيعوا الله والرسول.
Ya ce mana,
فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allah ya ce, ƙul, ka gaya musu annabi, mabiyanka, daga nan lokacin sahabanka har duniya ta tashi, in dai musulmi ne mumini, ayan tana magana gare shi. Ati'ullah, ka ce da su ku yi da'a ma Allah, ku yi biyayya ma Allah, war rasula, ku yi biyayya ga annabin nan, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan ka faɗa musu su yi biyayya ga Allah, su yi biyayya ga manzon Allah, fa in tawallau, idan sun juya baya, to sun kafirta. Wanda duk ya juya baya ga yin da'a ma Allah, wanda duk ya juya baya ga yin da'a ga manzon Allah, yanke ya kafurta. Kuma ka ce musu fa inna Allah, lalle Allah shi kuwa la yuhibbul kafirina, Allah baya son kafirai. In ka ji Allah baya son mutum, in an tsaye da kiyama wutan jahannama zai sa shi. Ka duba Ali Imran aya wato 32. Qala ta'ala, malamin ya sake kawo mana wata ayan, ya ce man yuti'ir rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Yace mana,
ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Allah yana ce man yuti'ir rasula, duk wanda ya bi wannan manzo mai daraja, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, faqad, sai ya kawo harfu taqiqin, ya ce haqiqa ata Allah, ya bi Allah, domin annabi bashi da nasa, saƙon Allah ya ɗauko. Wa ma alaika illal balag, wa ma alar rasuli illal balag, in alaika illal balag. Mun maka saƙo, ba abin da yake kanka sai isar da saƙo, kar ka ƙara, kar ka rage, isar da saƙo kurun zakai. Ashe wanda Allah ya turo shi da saƙo irin wannan mai daraja, sai ka karɓa saƙon, ya ce ka yi ko ka bari, kuma ka yin kuma ka barin, to wannan ai kayi wa Allah ɗa'a ne, don saƙon Allah ka karɓa. Kayi wa manzon Allah ɗa'a, Allah bai aiko shi kace ƙarya yake yi ba, sai ka karɓi saƙon. To waɗannan ɓangare guda biyu, da Allah da manzo, su in Allah ya turo annabi da saƙo ka karɓa, duka ka musu ɗa'a. Wa man tawalla, wanda duk ya juya baya daga yi wa Allah da'a, ya ƙi yayi tawaye da littafin da Allah ya aiko, yayi wa annabi tawaye, bai karɓi saƙon nan daga wajensa ba, fama arsalnaka alaihim hafiza, annabi ba mu aiko ka ka zama wakili mai kiyaye, ka ƙyale mu da su, kai dai ka faɗa ka tafi. Duba Suratul Nisa'i aya ta 80. Wannan Allah yana kawo biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Don haka a aya ta gaba, ƙala ta'ala ya ce mana, ya ayyuhallazina amanu ati'ullaha.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Ya ce mana,
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Ya ce mana, zalika khairun ahsanu tawila ko? Ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'ullaha, ku yi wa Allah ɗa'a, wa ati'ur rasula, ku yi manzon Allah sallallahu alaihi wa da'a. Da zaran Allah ya aiko annabi da alqur'ani, ku tabbata kun karɓi alqur'anin nan. Da Allah ya halatta muku, ku bi halal ɗin, da Allah ya haramta muku, ku ji haram ɗin. Wa atiqur rasula, ku yi manzon Allah da'a, da ya taho da wannan sako ku karɓa. Kar ku yadda ku ce ƙarya yake, domin wanda ya ƙaryata saƙon annabi bai yi wa Allah da'a ba, bai yi wa manzon Allah da'a ba. Allah gafarta mala, in baka sani baka sani. Domin da ya zo suka ce ƙarya yake, ba su yadda ba. Allah ya ce fa innahum la yukadzibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Da na turo ka da alqur'ani suka ce ƙarya kake yi, annabi ba kai suka ƙaryata ba, ni suka ƙaryata dare. In ji Allah tabaraka wa ta'ala, ni suka ƙaryata. Fa innahum la yukadzibuna walakin adh-dhalimina bi, na gane azzalime bi ayati llahi yajhad, da ayoyin Allah suke yayayya, ba kai suke so su ƙaryata ba, ni Allah sai. Ashe kenan manzon Allah ya zo da saƙon Qur'ani ka ƙi, to shine baka yi wa Allah da'a ba, baka yi wa manzon da'a ba. Allah ya ce Wala adi'ullah wa ulil amri minkum fa in tanaza'atum fi shay'in, idan kun yi jayayya a cikin wani abu na ɓangaren addinin ku, farudduhu ila Allah, to ku mai da shi zuwa ga Allah. Ku tafi wajen annabi ku ce ina hukuncin Allah, kamar yadda matan nan na qad sami Allahu ta zo ta ce annabi ya bata hukuncin Allah. Ku zo ku tambayi hukuncin Allah a wajen annabi, sai aya ta sauko a gaya muku. War rasul, ku mai da al'amarin zuwa ga manzon Allah, domin manzon Allah za ku zo ku same shi, yas'alunaka anil kaza, yas'alunaka anil kaza, yas'alunaka anil kaza, akan abin da ya rikita muku na addini, manzon Allah za ku zo ku tambaya. To wai adi'ullah wa adi'ur rasula, suka ce wa adi'ullah qur'ani wa adi'ur rasula hadisai. Me ya gama manzon Allah da hadisai wanda shekara 250 yana kabari aka fara rubuta su, na farkon ma kenan, banda na baya bayan nan. Shekara 250, wata ruwaya ma kuka ce da ɗaya. Yaushe ma tukun har aka yi maganan wannan hadisai? Buhari, Muslimu, Turmuzi, Ibnu, domin su ne hadisai yake ciki, wanda ba a haife su ba, babu labarin iyayensu, babu alaman labarin iyayensu. Annabi yana raye a duniya, sai bayan ya mutu da shekaru masu yawa aka haifi iyayensu, sannan aka haife su. Mi ya gama annabi da wannan? Har ka jona wa annabi wannan abin da aka samu, an ce akwai na ƙarya, akwai na gaskiya, akwai ba'ifi, akwai sahihi, dukka jingina ma annabi. Yaya za ka yi rigima da annabi ranar kiyama, ɗan uwa musulmi? Don haka ashe komai da shi zuwa ga Allah, mu da shi zuwa ga manzon Allah, shine jekadan Allah wanda zai shiga tsakaninku da Ubangiji. Allah ya aiko masa ya ce kul kaza, kul ka ce musu kaza in sun tambaya, kul ka ce musu kaza in sun tambaya. To da ya ce ma idan kun samu rigima ku mai da shi zuwa ga Allah, ga manzon Allah, shikenan ba a ma sa ulul amri ba. Ulul amri su ma sun shiga cikin masu tambayan annabi, wato in suna nan a duniya, domin ma ba sa nan, annabi ya rasu lokaci. Wa ulul amri, wai suka ce to ulul amri kuma in ka je a mai da shi ulul amri wai fiqihu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A mai da shi wajen Allah, in ba samu alqur'ani ba a je wajen hadisi, in ba samu a hadisi ba a waje wajen fiqihu. Ala gafarta malam, ka san maganar da kake faɗa kuwa irin wannan? Kenan da Allah da manzon Allah wa yafi? Ba a samu an Allah ba, to a je wajen na annabi za a samu. Kai wallahi ka kiyaye kanka. An je an duba annabin ba a samu ba, aka ce to a mai da shi fiqihu. Ka san abin da kake faɗa kuwa? Da fiqihun da annabi wa yake wani? Dan uwa musulmi, kar ku mai da addinin mu addinin bori. Wannan ayar ba ita kaɗai bace, akwai mai fassara ta a cikin surar turorin nan mufassalai na ƙasa. Don Allah na ce wa makhtalaftum fihi min shay'in.
وما اختلفتم فيه من شيء فردوه فحكمه إلى الله.
Fa hukmuhu Abdallah. Zalikumullahu rabbi alaihi tawakkaltu.
الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
To shikenan magana ta ƙare. Don haka an ce atiqul la wa atiqur rasula ulil amri minkum. Da rigima ta zo sai aka fidda ulul amri, sai aka tsaya farduhu ila llahi war rasuli, aka cire ulul amri, ba su da hannu a nan, sai Allah, sai je kadansa, a nan za a samu wannan hukunci. To je kadan Allah, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba dawama zai yi a duniya ba, zai tafi ya bar mu, amma kafin ya tafi akwai abun da Allah ya gaya masa, yana ce masa al-yawma akmaltu lakum Abdallah.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام
Shi kenan kafin ya karɓi ransa ya ce al-yawma, a yau annabi Muhammadu, allamu lamul ahadi, hadha lamu yatakallamu ala ahadir rasuli sallallahu alaihi wasallama hayyan. Wannan lamun yana magana zamanin annabi, annabi yana raye da shi ake, kuma a lokacin da ake maganar. Ya ce masa al-yawma, a yau annabi Muhammadu, kuma yanzu da nake maka maganan nan, akamaltu lakum dinakum, ni Allah mai aika addini, mai tsara addini, akamaltu lakum dinakum, na cika muku addininku. Ba annabi ne ya cika addini, Allah ne ya ce na cika muku addinin ku annabi Muhammadu, wa atamamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata. Da ba musulmi ba kuka zama musulmi, da duk abin da ake na nima ku ci ku sha ku ji daɗi, a muku kaji, a muku shanu, a muku tumaki da awaki, abin da za ku ci na jin daɗi duk mun kammala muku annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa atamamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dina, na yarda muku addinin musulunci kadai ya zama addinin ku. Don haka Allah ya tabbata ya cika addini. To a wannan ayar, tunda Allah ya cika addini, ya karɓi manzon Allah ya rasu, to yanzu in rigimar ta tashi kuma ina za mu je? Atiullah ne wa atiur rasula fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasuli, don manzon Allah bai da rai. Sai ce a'a, Wa makhtalaftum fihi min shay'in, duk abin da kuka saba a cikin sa a yanzu, fa hukumuhu ila Allah, hukuncin sa yana nan ga Allah. Allah ya kawo muku hukuncin sa cikin Alqur'ani. Yanzu in rigima ta same mu, abu mai rage, mai raba ƙarya da gaskiya, mai rabe jayayya shine Alqur'ani. Allah ya ce mu ɗauki Qur'ani, komai namu na addini yana nan ya cika. Qur'ani nan shine wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Mun gama saukar muku da Alqur'ani, shine bayanin dukkan komi. In rigima ta same ku, ku ɗauki Alqur'ani, yanzu za ku samu abunku a cikin addinin ku. Allah ya cika muku shi, anan za ku samu kowane irin abu. Ku buɗe Qur'ani za ku samu wannan hukunci, sai dai in ilimin ku bai kai ba. Don haka wannan shine ma'ana atiqullah wa atiqur rasula wa ulil amri minkum. Qala ta'ala, malamin ya sake ce mana wato a duba abin nan, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, wannan zuwa suratul Anfali, ɗan uwa musulmi, aya ta 20.
أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, atiqullah, ku bi Allah, wa atiqur rasulahu, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bas, bayani ya gabata, bin Allah da bin manzon Allah. Wala tawallau, kar ku juya fa daga bin Allah da manzo, wa antum tasma'una, alhali kuna jin ana karanta muku ayoyin Alqur'ani. Anfali aya ta 20 kamar yadda Abdullahi ya karanta. Qala ta'ala, malamin ya sake ce muna yanzu, ya ayyuhal ladina amanu atiullaha.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, atiullaha, ku bi Allah, ku yi wa Allah da'a. Da zaran Allah ya aiko muku dokokinsa, to ku karɓa hannu biyu ku aiwatar, kun gama bin Allah. Wa rasulahu, ku bi manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, da ya zo muku da sako daga Allah, kar ku ƙaryata shi, ku karɓa. Allah ya ce wala tubtilu a amalakum, kar ku ɓata ayyukanku da kwaɓo na uku kuma. Hukunci ya ƙare, Allah, manzo, Allah mai abun gaba ɗaya wanda ya shirya addini, manzo wanda aka turo ya zama jekada wasiɗa tsakaninku da Allah, wanda zai riƙa kawo muku dokokin Allah. Ta ƙare, ɗan uwa musulmi, wannan ma ayar ku suratul Muhammadu aya 33. Qala ta'ala, malamin ya sake kawo mana wata aya cewa man yuti illaha wa rasulahu.
ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Ya ce mana
وذلك الفوز العظيم.
Ya ce wa man yuti illaha, wanda duk ya dinga bin Allah, Allah na aiko dokoki yana aiwatar da su, shine biyayya ga Allah. Wa rasulahu, yana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi, manzon Allah ana aiko shi da ayoyin Allah da dokokin Allah, kuna karɓa a matsayin kun yi imani da shi. Duk wanda ya tsaya a wannan hali ya gamu da Allah, yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi gidaddajin aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, halin su suna madawwama a cikin wannan ni'ima, inji Allah. Walalika, a ce kayi wa Allah da'a, ya turo ka karɓa, wa rasulahu, manzon Allah ya iso da wannan sako ka karɓa, baka ƙaryata ba, ka je a baka aljanna mai ni'ima irin wannan. Allah ce kai wancan shine alfawzu, rebo al'azimu wanda yake mai girma. Wannan ayar sutun Nisa'i aya ta 13. Qala ta'ala, malamin ya sake kawo mana wata aya ya ce wa man yuti illaha war rasula.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Ya ce mana
وحسن أولئك رفيقا.
Ya ce wa man yuti illaha, wanda duk ya dinga bin Allah, Allah na aikowa doka a yi ko a bari, halal ko haram, yayi biyayya yayi da'a, war rasula, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da manzon Allah ya kawo wannan dokoki bai karyata manzon Allah. Fa ulaika, to irin waɗancan mutanen kirki, idan an tsaye da kiyama Allah ke magana, ma'allazina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu. Ba a cikin Fatiha kullum kana cewa ihdinas siratal mustaqima siratal ladina an'amta alaihim ba? To yau ne addu'an ta Fatiha kake karanta sallah a ciki kana faɗan haka, yau ne addu'an za ta tabbata. To duk wanda suka mutu a wannan kyakkyawan hali, ma'alladina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya ni'ima a kansu. Domin da kake cewa siratal ladina an'amta alaihim, ba a maka min ɗin bayani ba, sai yanzu Allah ya kawo min albayaniya.
Masu ni'iman da kake faɗa, minan nabiyina, daga annabawan Allah. Kai ƙaramin muƙami ne a tsaye da kai a kiyama ta da kai kana abokan annabawa, ma'allazina an'ama Allahu alaihim. Malam, ƙaramin matsayi ne haka kawai za a baka, baka bi Allah ba, baka bi manzon Allah ba, za a baka abokantaka da annabawa masu daraja irin wannan? To Allah ya ce ma'allazina an'ama Allahu minan nabiyina was-siddiqina, za a tada shi tare da siddiqai waɗanda ba su ƙaryata Allah, waɗanda suka yi imanin gaskiya, waɗanda ba su yi shirka ga Allah ba. Washuhada'i, Allah zai tada su da shahidai waɗanda suka je fagen daga domin ɗaukaka addinin musulunci, domin Allah, babu riya, babu munafurci. Wasalihina, Allah zai tada su tare da salihan ƙwarai, managarta ‘yan aljanna. Kai, Allah da kansa ya ce wa hasuna, wannan abu ya yi kyau, ula'ika, irin waɗancan da Allah ya musu ni'ima, rafiƙa, su zama abokanka. To ashe kenan bin saƙon Allah wanda manzon Allah shi zai mai da mutum ya zama abokai ga waɗannan annabawa da Allah musu ni'ima. Wannan aya da muka karanta, ka duba suratul Nisa'i aya 69, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala ta'ala, malamin ya sake kawo mana wannan aya, ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Wa man yuti illaha, wanda duk da yake bin Allah, takarari ne, maimaitawa ne, ta'kidi ne kawai. Don aya ɗaya man Allah faɗe ta ta isa. Duk wanda ke bin Allah, Allah yana aikowa, yana karɓa, yana aikatawa. Wa rasulahu, manzon Allah na iso da saƙon, bai ƙaryata annabi, ya karɓa ya ce ya rasulullahi, na karɓa, na yi imani. Wayannan faqad faza, haƙiƙa sun rabauta, sun samu babban rabo, fauzan, rabo, aziman, wanda yake mai girma. Zuwa suratul Ahzabi aya ta 71. Yan uwa musulmi, an yi umarni a bi manzon Allah, shi manzon Allah kansa an umurce shi ya bi Allah. Idan ma hiya ta'atullahi wa rasulihi? To yanzu sai mu bincika menene yi wa Allah da'a, menene yi wa manzon Allah fi hadhihi ayati, a cikin waɗannan ayoyi, allati ta'muru, wanda take umurta, bi ta'atillahi wa rasulihi, wanda abi Allah abi manzonsa. Fa nabahasu kaifa a ta'ar rasul sallallahu alaihi wasallam rabbahu. To yanzu za mu bincika shi manzon Allah kansa yaya, wani irin hanya ya bi ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, li annahu, domin shi manzon Allah kansa ma'amurun bi ta'ati rabbih tabaraka wa ta'ala, an umurce shi ya bi ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Wanzur ayyuhar rajulu as-sa'ilu ar-rad alaina, ya kai mutum wanda yake tambayan mu, wanda ya mana raddin nan, ka duba a cikin farkon suratul Ahzabi inda qaulihi ta'ala, ya ayyuhan nabiyyu taqillah.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Yace mana
إن الله كان عليما حكيما.
Allah ya fara kiran annabinsa da harfin nida'i da darajawa da girmamawa, ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja, annabi Muhammadu kenan, wanda aka bashi mashaariqal ardi wa magharibaha, junuban wa shimalan, wanda aka danka masa gabar ƙasar duniya gaba ɗaya, gabar da yamma, kudu da arewa, in dai wa'azi ne. Shine na ƙarshe, kuma shi aka ba duniyan gaba ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ce masa ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, annabi Muhammadu. Ashe kai ne mabiyin Allah da kai Allah yake tsokaci. Annabi Muhammadu ya ji tsoron Allah, ya isar da saƙon Ubangijinsa, bai saba wa Ubangijinsa ba, bai yi shirka ba, hasali ma Allah ya ce liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. In ma ka taɓa yin laifi da ya gabata, an yafe maka. In ma za ka yi laifi nan gaba ma, a yafe kake, annabi Muhammadu. Ashe mu ne a ruwa, mu ne Allah yake mana gugan zana, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, ma'ana ku ji tsoron Allah. Wala tuɗi kafirina, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kar ka bi kafirai fi ma ya amurunaka, cikin abin da suke umurtan ka haɗa Allah da wani. Wal munafiqina, kar ka bi munafikai, za su halakar da kai. Inna Allah, lallai Allah, kana, ya kasance, alima, masani ne da halayenku, hakiman, kuma goni ga tsara dokokinsa. Gaban ya ce
واتبع ما يوحى إليك من ربك.
Ya ce mana
إن الله كان بما تعملون خبيرا.
To kun ji abin da Allah ya umurci annabi, ya ce masa shi kansa, ba ma mu ba, wata bi, ka bi, ma yuha ilaika, abin da ake maka wahayinsa, min rabbika, daga Ubangijinka, huwal qur'anu, dan ya ce wa uhiya ilayya hadal qur'anu.
Ni wahayin wannan alqur'ani aka mi. Ashe Allah yana umurta ya sai ya bi wannan alqur'ani da ya zo masa daga ubangijinsa. Inna Allah, lalle Allah, kana bima ta'maluna, ya kasance game da abin da kuke aikatawa, khabira, masani ne mai ba da labari. Kun ji an umurci annabi shi ma alqur'anin zai bi. Idan ka ce annabi ya kawo maka wani abu bayan ƙur'ani, za ku shari'a da annabi ranar kiyama. Shi kansa an ce alƙur'anin zai bi, bin sa alƙur'ani shine bin ubangijinsa da yayi kenan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa fi suratul a'rafi, qul inna ma attabi'u ma yuha ilayya min rabbi.
قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي.
Yace mana
هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Kul, ka faɗa musu, innama lil hasari, wannan maƙamun hasar ne a balaga, daga shi babu abun da annabi yake bi, ma'ana an rufe ƙofa. Innama kaɗai kawai, inna wato kafin wa makafufun, la ta'amalu amala inna idza tasalat bima, ta rushe, don haka ta zo a muƙamin hasar. Kawai ni annabi attabi'u, ina bin ma yuha ilayya min rabbi, abin da ake min wahayinsa daga ubangijina. Ya ce masa kuma, ya ce kuma uhiya ilayya hadal qur'anu, kuma qur'ani aka min wahayi. Ashe annabi ya tabbatar wa mutanen duniya qur'ani kadai yake bi, bin sa qur'ani shine biyayyansa ga ubangijinsa da aka umurce shi. Ɗan uwa musulmi, haza, wannan alqur'ani da nake bi, wahayin nan nawa, basairu min rabbikum, shine abun da yake gwada muku hanya daga Ubangijinku, ku gane halal, ku gane haram, ku gane mai kyau, ku gane mummuna, ku gane hanyar aljanna, ku gane hanyar wuta, ku gane mai kyau da marar kyau. Basairu min rabbikum kenan. Wahudan, kuma shiriya ne, wa rahamatan, ko kuma rahama ne, liqaumi yu'minuna, ga mutane masu imani, bil qur'ani, da alqur'ani, ga masu imani da alqur'ani. Ɗan uwa musulmi, kun ji abin da Allah yake faɗa wa manzon Allah wa fi surati Yunusa, wa idza tutula alaihim ayatuna.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدل.
Yace mana
قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي.
Yace
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Yace
إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Ku dubi abin da suka faɗa ma annabi akan bin Qur'ani. Wa idza tutula alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyinmu. Ka inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ke faɗan wannan magana. Bayyinatin, ayoyin masu bayyana halal da haram, masu bayyana gaskiya da ƙarya, masu bayyana mai kyau da mummuna, masu bayyana hanyar aljanna da hanyar wuta, shine ma'anan bayyinatin. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wa'yanda ba sa ƙaunan gamuwa da mu su shiga aljanna. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wanda ba sa tsoron gamuwa da su mu sa su a wuta, sai su ce i'ti bi qur'anin ghairi haza. Annabi, ka zo da wani qur'ani. Don Allah ka ji suka ambaci sunan qur'ani ɓoro-ɓoro. I'tina bi qur'anin, ka zo mana da wani qur'anin, ghairi haza, ba wannan qur'ani da Allah ya aiko ka ba. Malam, ka ji abin da suka faɗa saboda kin qur'ani. Kamar yadda yanzu yau in nan dai an wayi gari a Najeriya ko a duniya an ajiye qur'anin an zo da gairi haza. Domin duk darajar littafi, har sittu sihahi da maluma suke faɗa, min awwal al-Bukhari, al-Muslimu, at-Turmuzi, an-Nasa'i, Ibnu Majah, Abu Dauda, mu ƙara da Muwaɗɗa Imamu Maliki, ita ce yayarsu, ita ce kakarsu. Kafin Buhari da Musulmi su zo, Maliki ma baya duniya. Buhari da Muslimu jikoki na biyu ne ma a wajen Maliki, almajirin Maliki na farko, a na biyu ne ma, a safin na biyu suka zo tukunna, bayan nan suka yi wallafa, sannan almajirin Maliki suka karantar da su. Don karkai tsammani Buhari da Muslimu suna kusa da Abu Hanifa da Maliki da wa'annan, duk sun riga su Buhari da Muslimu tukunna. Su Buhari ƙanana ne, daga baya suka zo. Hadisan da Maliki ya zo ya zubar su ne Buhari da Muslimu suka zo suka ɗiba. Domin a cikin Muwaɗɗa Maliki, duba wato abin nan fa'idatul ula, fa'idatul rabi'a, fa'idatul salisa, Ka duba a cikin fa'idodin nan na Tanwirul, wato na abinan Tanwirul Hawaliki, sharhi Ibnu sharhin Muwaɗɗa Imamu Maliki. Ka duba a cikin wannan fa'idodi, Maliki ya rawaito hadisi 100,000 a Muwaɗɗa Imamu Malikinsa. Kafin ya mutu yana ɗiba yana zubarwa, ya ce bai yadda da wannan ba, sai kafin ya mutu sai ta dawo 500. Malam, a cikin 100,000 an zubar da sauran, saura 500. Don Allah ku je ku yi lissafi masu sauraron mu a duniya, saura hadisi nawa? Ai an zubar da hadisi nawa? 100,000 duk an zubar da su, saura 500. Ku je ku mana lissafi, ku bugo mana ko ta hanyar waya ko ta hanyar WhatsApp. In kun gama lissafi, ku aiko mana hadisi nawa aka zubar aka bar 500 nan a cikin 100,000. To wannan da aka zubar aka bar 500, wannan dubban da Maliki ya zubar su ne Buhari da Muslimu da sauran waɗanda suka biyo bayansu suka zo suka yi ta lalubowa, suna rawaitowa, suka haɗa littattafensu, kuma suka ce littattafan nasu su ne asahul kutubi. Da suka zo sa littattafai ingantattu ma sai suka jefar da Muwaɗɗa gefe, ba su sa ta a ciki ba, bayan ita ce kakasu. Kaji malam, abin wariyar launin fata da aka mata. Don haka ashe kenan ɗan uwa musulmi, ka ji yanda aka ajiye alƙur'anin Allah kuma aka zo da gairi haza. Duk darajar littafi ba alƙur'ani ba ne, gairar alƙur'ani ne, gairi haza ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Suka ce au baddilhu, idan ba zai yiwu ka ajiye wannan ƙur'ani ka zo mana da wani ba, ko kuma ka caccanza shi ka yi amendment nashi, inda ba mu so ɗin nan duk ka ciccire a gyaggyara a yi mana yanda muke so, wai ya canza ƙur'ani. Allah ya ce kul, annabi ka gaya musu, ma yakunu li, bai yiwuwa gare ni, bai dacewa gare ni, bai kamata gare ni ba Allah ya aiko in alqur'ani an ubaddilahu, kuma in caccanza shi, min tilqa'i nafsi, ta karin kaina. Kai bari in gaya muku, wato in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ma babu abin da nake bi sai abin da aka min wahayi. Kuma ya tabbatar mana a suratul An'ami, wa uhiya ilayya hadha alquran, qur'ani aka masa wai ya tabbatar musu shi ma qur'anin nan yake bi. Kai bari in gaya muku, inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ni ma ina jin tsoron azaban yini mai girma idan na saba wa Ubangiji na, in ji annabi kenan, yo balle kai. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala a suratul Isra'i ai akwai inda ya faɗa masa, ya ce masa, yana ce musu abin nan, inda suka nemi ya zo da Qur'ani ko ya canza Alƙur'ani. A cikin suratul Isra'i ma ya kawo wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi auhayna ilayka litaftariya alaina ghaira. Annabi Muhammadu sun takura shi akan wannan matsala. Lalle sun yi kusa yaftinunaka, su fitine ka babu dare babu rana, don ka ajiye alƙur'ani, litaftariya alaina gairahu, ka kirkiro mana waninsa. To idan ba ƙur'ani ba, duk darajar littafi gairahu ne, wani alƙur'ani ne. To shine abin da annabi bai ba har koma ga Allah ya wadatu da alƙur'aninsa, ƴan uwa musulmi. Don haka kenan ƴan uwa musulmi, ashe kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar annabi Muhammadu alƙur'ani yake bi. Bin alƙur'anin annabi shine bin Allah, abin da ya tabbatar mana kenan. Kai ma in ba wawa ba, ba gabi ba, yaya za ka yi ka bi Allah da manzon? Sai ka bi abun da shi annabin kansa ya bi, shine alƙur'ani. Idan ka bi alƙur'ani, ka lutta halal ɗinsa, ka haramta haram ɗinsa, to ka bi Allah, ka bi manzon Allah, kamar yadda annabin shi alƙur'ani ya bi, ya zamo ya bi Allah. To sai ya ce kaifa yakunu isyanullahi wa rasulihi, to yaya saba wa Allah da manzonsa yake kasancewa? Kafin mu shiga ayoyin nasa, abin da yake saƙon Allah da manzon Allah, Allah ya turo ka ce ba za ka yi ba, kaki. Abin da ya hana ka ce ba za ka hannu ba. Manzon Allah ya zo da shi ka ce kaki, annabi ƙarya yake, ba za ka yadda ba, shi ya ƙirƙiro alƙur'ani, kamar yadda kafirin dauri suka faɗa. Shi ne saba wa Allah ɗin. Kafin mu shiga ayoyin da ya kawo, a ayan da ya kawo mana a cikin wannan ya ce wa man ya asillaha wa rasulahu.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها.
Shikenan. Ba kai izihari ba, Abdallah, ba kai izihari ba.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Tanwinu. Tanwinun hukmuhu al-izhar li dhikri al-kha'i ba'dahu wal kha'u min hurufil izhari. Abdallah, Allah ya ce wa man ya'si Allah, duk wanda ke saba wa Allah, sabon Allah, Allah ya aiko ka ce ba za ka yi ba, manzon Allah ya zo da shi ya ce ƙarya kake baka yadda ba, wa rasulahu ya saba manzon Allah, mun fassara wannan, wa ya ta'adda hududahu, ya ta keketare dokokin Allah da Allah ya ba annabi ya kawo su, shikenan shine sabon Allah. Yudkhilhu naran, Allah zai shigar da su cikin wuta, khalidan fiha, yana madawwami a cikin ta, walahu azabun muhinu, kuma in kiyama ta tsaya yana da azaba mai walakantar da mutum. Qala ta'ala, malamin ya sake karo, man ya'si Allah wa rasulahu.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا.
Shikenan, wa man ya'si Allah, wanda ke saba wa Allah, ya ki saƙon Allah, wa rasulahu, ya ki saƙon da manzon Allah ya zo da shi ne saba wa Allah da manzo, faqad dalla, haqiqa ya bata, dalalan, bata, mubina, wacce take mai mabayyaniya. Qala ta'ala, ya ce mana kuma illa balagan min Allah.
إلا بلاغا من الله ورسالاته.
Yace mana
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Yace mana na'am, wa man ya'si illa balagan min Allah wa risalatihi, sai dai isar da sako daga Allah, wa risalatihi, da sakonninsa, wannan shine zai tsiratar da annabawa da aka aiko su, waɗanda aka aiko wurin su, in sun bi abin da annabawa suka isar na sakonnin Allah to sun tsira. Wa man ya'si Allah, amma duk wanda ke saba wa Allah, ya ki saƙon annabawa nan da Allah ya aiko su, wa rasulahu, da manzonsa annabi Muhammadu, fa inna lahu nara jahannama, yana da wutan jahannama, khalidina fiha, kuma za su dawwama a cikin ta, abadan, har abada. A zuwa suratul Jinni aya ta 23. Qala ta'ala, ya sake kawo na ce alam ya alamu annahu man yuhadidillaha.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدين فيها.
Yace mana
ذلك الخزي العظيم.
Duka nafsu shay'i ne. Alam ya alamu, ba ku gani ba ne kuma ba ku sani ba, ba a baku labari a cikin Alqur'ani ba, annahu, yadda sha'anin yake, man yuhadidillah, duk wanda ke saba wa Allah, wa rasulahu, da manzon Allah, fa anna lahu nara jahannama, wutan jahannama ta tabbata a gare shi, khalidan fiha, kuma dawwami ne a cikin ta, zalikal khizyul azim. A tada kiyama mutum ya dawwama a cikin wutan jahannama, wannan shine walakanci wanda yake mai girma. Ayansa ta ƙarshe ya ce mana qala ta'ala wa man yushaqiqillaha wa rasulahu.
ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Ya ce mana wa man yushaqiqillaha, duk wanda ke saba wa Allah, wa rasulahu, da manzon Allah. Mun gaya muku sabon Allah, Allah ya turo ka ce ba za ka yi ba, ka ki ka bari, ka ki ka yi. Wa rasulahu, manzon Allah ya zo da shi, kamar yadda kafirai suka karyata, suka ki alqur'ani, kai ma ka karyata. To fa inna Allah, lallai Allah, shadidul iqabi, mai matsananciyar azaba ne. Suratul Anfali aya ta 13, kamar yadda Abdullah Sallami da ya karanta. Yan uwa musulmi, a nan za mu dakata a wannan darasi namu na nawa ne? Darasi na huɗu. Eh, a na biyu, na huɗu dai. Ko? Na uku. A na huɗu. To shikenan dai za mu ga yadda za a turo shi a cikin wannan kafafen yada labarai, in an duba na baya za a gano su. Don haka za mu dakata a nan, in Allah ya kai mu gobe da safe ƙarfe 10, insha Allahun Allah yadda mana muna da rai da lafiya, za mu komo kuma akan wannan darasi na tambayoyi inda ma rigima take. Ai nan baya babu rigima, mu ya taimaka kuma ya karfafe mu da ayoyinmu na Alkur'ani da muka saba karantarwa. To yanzu kuma gobe in Allah ya kai mu za a shiga tambayoyi masu maɗaɗi na sallah da adadin raka'o'i da lafzi, wani lafzi za a buɗe sallah in za a fara ta, sannan abubuwan da ake fudda zakka wani irin abubuwa ne, yaushe zakka take wazaba, za a fitar kullum ko kuma kowane sa'a, kowane minti, kowane abin nan, tambayoyin da ya mana kenan. Wato jawabi kuma da zai zo gashi nan kuma wani irin kaya ne na gona wanda za a ba da zakka da wanda ba za a ba da zakka ba. Wannan su ne tambayoyin gobe, tambayoyin kure da yake gani ya shirya ya yi mana. In Allah ya so ya yarda gobe za mu shiga wannan mas'ala da yardan Ubangijinmu. Yan uwa musulmi, a nan za mu dakata. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran yan uwa musulmi. Allah muna roƙonka a cikin rahamanka da tausayinka dai, Allah ka taimake mu. Allah Ubangiji ka zaunar Da wannan ƙasa tamu lafiya. Maimakon wannan tashin hankali da fitina, Allah ka ɗauke, ka kawo mana kwanciyar hankali da amana. Wannan matsatsi da ake ciki, da rashin abinci, da rashin abubuwa na yau da kullun, da ciniki da ya tsaya, Allah ka ɗauke wannan matsatsi, ka dawo mana da wannan walwala da wadatan arziki. A ƙasashe maƙotanmu su ma musulmi irin su Nijar, Cote d'Ivoire, Kamaru, Chad da sauran ƙasashe na duniya na musulmi, muna fata su ma Allah ya fidda su daga irin wannan, ya saukar da albarka a wannan ƙasashe namu. Muna mana fatan alkhairi. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah, la quwwata illa billah.